To jama'a, an tashi lafiya, ina kwana, ina gajiya, ya yammaci? Salamar Almasihu ta ci gaba da kasancewa tare da mu duka masu neman wannan salama. Yau na fito a kwana Hannatu, ina so in mai da ansa ko martani, in mai da ansa ga wasu cikin masu zagin mu. Akwai wani irin zagi da wasu ke yi, suna cewa shegiya, wulaƙantatta, talaka, matsiyaciya, kawai talaka. Tsiya da talauci. Ban san abin da kake nufi ba da talauci. Ba ni ma taƙamar da cewa ina da wani abu ko ina da komai, sai dai ina da Almasihu. Mai Almasihu kuma yana da komai da komai. Amma talauci abin dariya ne, gorin talauci abin dariya, ƙashi cizon kare. Baka ma san meye talauci ba, baka san ma'anar talauci ba. Yau zan gaya maka ma'anar talauci, amma kafin in kai nan, dukanku masu zagi na kuna cewa talaka wace tsiya ce, kuna zagi na da ni da iri irinmu. Ma'anar talauci, yanzu ni Hannatu da ka ganni nan wurin, ko kai waye, na fi ƙarfin in zo barar tuwo gidanka. Ko kai waye, na fi ƙarfin in zo barar tuwo gidanka, sai dai kai ka zo barar tuwo gidana, sai dai ku ku zo barar tuwo gidana. Tunda na taso a rayuwata, iyaye da kakanni na ga wurin kakannina da iyayena nan ake zuwa barar tuwo. Nan iri irinku, nan kakanninku da iyayenku suka yi ta zuwa barar tuwo wurin kakannina da iyayena. Haka kuma yau sai dai ku ku zo wurina barar tuwo. Duk yadda ta lalace, Yesu Almasihu ya fi ƙarfin nan. Yesu Almasihu nan da nake magana game da shi ya fi ƙarfi, ya wuce nan. To a aje wannan gefe. Ainihin meye talauci? Babu babban talauci wanda ya wuce mutum yana zama a duniyar nan, in ka ga dama duk bankunan Najeriya ya zama naka ne kai kai kaɗai. In ka ga dama duk dukiyar duniyar nan duk taka ce ita kai kai kaɗai. Amma idan ka mutu yau, ba ka da tabbacin ya za a yi da kai. Ba ka da tabbacin ƙarshen ka ya za a yi da kai, fata kake yi, ba wanda ya kai ka talauci. Shi ne ainihin talauci. Talauci na ruhaniya shi ne ainihin talauci. Yesu Almasihu ya mana bayanin abin da ake nufi da talauci a cikin littafin Wahayin Yahaya, da ya tura manzo Yahaya zuwa ga wasu mutane da suke ganin kansu wai su masu kuɗi ne, su masu arziki ne. Wahayin Yahaya Sura 3 aya 17 zan karanta, ce tun da ka ce kai mai arziki ne, cewa ka wadata, ba ka buƙatar komai, baka sani ba kuwa kai ne matsiyacin, abin yi wa kaito, matalauci, makaho, tsirara kuma. Sorry. Ya ce kai ne matsiyacin, abin yi wa kaito, matalauci, makaho, tsirara kuma. Wannan shine ainihin talauci, talaucin ruhaniya. Kana zaune a duniyan nan, ko ma kai wane iri ne, kai shehun malami ne, kai wane iri ne, kai mai kamfanoni ne, kai mai wane ne, kai mai gidaje ne, amma baka san yadda za a yi da kai ba. Da zaran kai lumfashinka na ƙarshe, kai dai fata kake, addu'a kake, Allah sa ka dace, fata kake yi, baka san me zai kasance da kai ba. Kina saurare na, kana saurare na yanzu, kina saurare na yanzu. Kina saurare na yanzu ina maganan nan, kana saurare na yanzu ina maganan nan. Idan yanzu ka kwanta ka mutu, baka san ya za a yi da kai ba. Ba wanda ya kai ka talauci. Talaucin zuci bisa ga cewar Yesu Almasihu shine talaucin ruhaniya, shine ainihin talauci. Mai Almasihu ya wuce a ce mai talaka. Mai tabbacin ceto ya wuce a ce mashi talaka.
Idan kana cikin a tunaninka koyaushe, duk da tsananin kiyaye dokokin addininka, duk da tsananin yin addininka, amma koyaushe ka kwanta ka tashi, koyaushe kana cikin bacci ka farka daga bacci ne mai kake yi? In kai tunanin gamuwarka da Allah baka san ya za a yi da kai ba, ya nuna cewa kenan baka da ceton Ubangiji. Ba wanda ya kai ka talauci. Ka zo inuwa Almasihu, ka zo Almasihu ya baka dukiya, dukiya ta ceto, dukiya ta zama cikin wannan duniya da salama, dukiya ta zama da tabbacin ceto 100%. Ina magana nan da kai, in yanzu lumfashi na ya ɗauke, Hannatu ta san inda za ta. Kai fa ka sani 100%. Yesu Almasihu shi ne kawai ke raba ɗan ta'adda. Idan ɗan ta'adda ya karɓi ceton Yesu Almasihu, zai aje AK-47, ya aje shan ƙwaya, ya aje shan giya, ya aje maye, ya zama mutumin kirki. Yesu Almasihu kaɗai ke raba mutane da wiwi, da ƙwaya, da 'yan ganye, da 'yan giya, da 'yan luɗu, da 'yan maɗigo, da Yesu Almasihu ne kawai zai raba ka da tsafi, zai raba ka da bauta aljanu, fararen aljanu, baƙaƙen aljanu, bori. Ceton na cikin Yesu Almasihu. Ya raba ka da hurɗa da fararen aljanu ko baƙaƙen aljanu, ya baka ruhunsa mai tsarki. Ka zo wurin Yesu Almasihu, ki zo wurin Yesu Almasihu, karɓi ceton shi. Gobe zai zama maka da latti. Shi ne ma'anar talauci, talaucin ruhaniya. Ni ce uwarku Hannatu, sai na sake zuwa kuma gare ku da wani saƙon. Kada a manta, Yesu shine kaɗai hanyar ceto. A yi sharing, a yi liking, a yi following. Masu zagi kuma, in ba ku gaji ba, a ci gaba da zagi. Kowa ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Da zaran ka mutu cikin ka bar wannan duniya, wanda za ka fuskanta, wanda kake ta zagi ɗin, Yesu Almasihu shi ne dai za ka fuskanta. Shi ne zai shar'anta kowa. Duniya gaba ɗaya shi ne zai shar'anta kowa, kowa zai gurfana gabansa. A yi nazarin wannan, a yi tunani game da wannan. ‘Yar uwarku Hannatu kuma, sai na zo kwana ku. Yesu na ƙaunarku, ni ma ina ƙaunarku.